Bukin rantsar da sabbin kansilolin da aka naɗa ba da jimawa ba na ƙaramar hukumar mulkin Gusau dai ya samu halartar ɗimbin 'yan siyasa, 'yan uwa, masoya da abokan arziki daga ciki da wajen yankin. Kansilolin dai su ne na ƙwaryar Gusau da na Mada, Magami, Wanke da Ruwan Ɓore. Wani majistirar da ke nan Gusau shi dai ne ya ba su rantsuwar kama aiki.
That I will not allow my personal interest
To influence my official conduct.
To influence my official conduct.
Da yake jawabi jim kaɗan bayan rantsar da sabbin kansilolin, kantoman majalisar ƙaramar hukumar ta Gusau, Alhaji Yahaya Garba, ya ce da wannan ci gaban majalisar ta kafu ka'in da na'in don fuskantar ƙalubalen da ke gabansu yadda ya kamata.
Mu ƙaramar hukuma, mu ne a tare da al'umma, mu ne a kusa ga al'umma. To yana kire gare ku kansiloli da kwantona bukas security na nan, sha Allah za mu ba su gudunmuwa 100% na muga cewa mun ci gaba da wannan lamarin.
Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron, ciki har da babban mataimaki na musamman ga gwamna a hukumar wayar da kan jama'a ta jiha, Alhaji Faruk Ahmad, da shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gusau, Alhaji Anas Ilyasu Birnin Sin, inda suka buƙaci sabbin kansilolin da su kasance jekadun gwamnati mai ci yanzu na gari al'ummominsu daban-daban. Kansilan ƙwaryar Gusau, Nasir Muhammad Dukku, wanda ya maganta a madadin sauran, ya alwashin cewar za su yi aiki tukuru don sauke wannan nauyi da aka ɗora musu.
Muna tabbatar maka, mai girma chairman, insha Allahu Rabbi, mu kansiloli guda biyar ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Da izinin ta'ala kuma ba za a ji mu ba kai. In ka ga mun yi jan ido, to mun ga za a cuce ka. Baka gane ba, to sai mu yi jan ido don ka gane.
A halin da ake ciki kuwa, kantoman majalisar ƙaramar hukumar ta Gusau, Alhaji Yahaya Garba, ya ƙaddamar da kwamitin kula da al'amuran tara kuɗaɗen shiga na majalisar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliyu Mai Shinkafa, yayin da Malam Musa Umar yake a matsayin sakataren wannan kwamiti. Jamilu Ibrahim Gusau.